Shinkafa ba ta gyara waya. Wallahi wannan magana ta shinkafa kar ku sake yin ta. Idan wayarka ta shiga ruwa, shinkafa ba za ta ceto ta ba wallahi. Assalamu alaikum. Kusan kowa ya taɓa jin wannan labarin cewa idan wayarka ta shiga ruwa, ka saka ta cikin shinkafa, ka jira awa 24, wai za ta gyaru. Abin mamaki shine wannan maganan ƙarya ce. Shinkafa na iya shanye ɗan danshin da ya shiga, amma ba za ta iya cire ruwan da ya shiga cikin circuit na cikin wayan ba. Hakan na iya sa lalacewar ma tafi muni, ko kuma wayar ta mutu bayan 'yan kwanaki kaɗan. Ga abin da ya kamata ka yi a lokacin da wayarka ta faɗa cikin ruwa. Na farko shine ka kashe wayar nan take, tana faɗawa ruwa ka kashe ta. Na biyu, ka cire SIM card da memory da ke cikin wayar. Na uku, ka kai ta wajen phone repair technician da zai yi proper drying da kayan da suka dace, ya busar da ita, ya gyara maka ita. Wannan shine abin da ya dace. Shinkafa zai fi kyau ka ci ta kawai alaji. Ka taɓa yin wannan shinkafa method? Ka faɗa mana a cikin comment section. Sannan ka share wannan bidiyon domin ka ceci wani daga asarar wayar shi. Assalamu alaikum. Mu haɗa bidiyo na gaba.